A daidai lokacin da talakawan Najeriya suka shirya tsaf domin shiga zanga-zanga wadda suka shirya gudanarwa a gobe a 1 ga watan Agusta shekara ta 2023 a kan matsin rayuwa da kuma tsadar kayan masarufi a Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari, ya kira taron magoya bayanai kuma magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Zamfara a gidansa da ke Talatar Mafara a nan cikin jihar Zamfara, inda aka gudanar da jawabai tare da makasudin kiran, wanda ya bayyana cewa ya kira wannan zaman ne domin ya bayyana ma al'ummar jihar Zamfara ko kuma al'ummar da ke ƙarƙashin ko in ce ke goyon bayan jam'iyyar APC manufarsa ta bayyana cewa su kan suna ba su goyon bayan a ci gaba da yin zanga-zanga. A lokacin da yake jawabinsa a dandamalin taron da ya gudana a nan cikin ƙaramar hukumar mulkin Talatar Mafara, ya yi bayani dalla-dalla a kan yadda tarihin dimokuraɗiyya ya fara a Najeriya da kuma jihar Zamfara da kuma irin ƙalubalen da talakan Najeriya yake ciki, tare da kira da magoya bayansa da cewa gada su fito wurin wannan zanga-zanga. Ga dai cikakken yadda shi wannan biki ya gudana a ƙaramar hukumar mulkin Talatar Mafara da ke jihar Zamfara.
Mai girma jagora, ni babu wani jawabi da ya ce alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Mai girma jagora, na tabbatar maka
Wanda ainihin
wanda ma bai yi ba zai ga sakamakon mutunci. Muna godiya da hidimar da yake da mu, kuma ina ƙara tabbatar maka wannan abu da ka gani ba wani abu da ce ya excellency sai dai Allah ya saka maka da alheri. Jama'a, ina muku marhaba da zuwa wannan gida mai kuma ina tabbatar muku ko da yaushe da an yi magana ko jagora alheri sama alheri. Muna godiya, Allah ya saka mana alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. APP! APP! Nasara! Alhamdulillah. Mai girma jagoran jama'ar jihar Zamfara, mai girma jagoran APC a tarayyar Najeriya, mai girma zaɓaɓɓen sanata, wanda a wannan yanayi abin da ya gani gaban idanunka al'ummar jam'iyyar APC ne na jihar Zamfara sun ka zo nan gabanka bisa ga umarninka su saurare ka da natsuwa da basira da hankali da kammala. ‘Ya'yan jam'iyyar APC, ‘ya'yan jam'iyyar APC, don Allah, don Annabi, ina son ku natsu natsuwa ta haƙiƙani domin ku saurari saƙo na haƙiƙani. Duk taliki in jawo tunaninku, duk mutumin da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddarta bisa ga tunani nashi ya ce ku zo, kuma Allah ne ku ga kuwa nan, to abin da aka kammala a saurare jawabi ne na haƙiƙani, kuma a ɗauki abin da saƙo ne ya zo da shi, domin tabbas haƙiƙan kowane ɗan adam Allah ya ba wannan dama, abin godiya ce gare shi kuma abin Ta hakika. Bisa ga wannan, a madadin shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Umar ɗan Fulani da Katako, baya nan bai zo nan ba, kuma ne muku barka da zuwa da karramawa da girmamawa. Bisa ga wannan, ina fata wanda duk ya zo wannan kira, Allah shi kai shi lafiya, Allah shi mai da shi lafiya, Allah ya sa kuma duk abin da ake tunanin alheri Allah shi ya masa. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, alhamdulillah.
Saboda haka ba wani wanda adda wani abu da zai ce bayan ya muku maraba, ya yi muku godiya da zuwan da kuka yi, kuma ya fatan Allah shi mai da kowa lafiya. Amma jawabi to mai daraja tsohon gwamna zai kuma don Allah a saurara kamar yadda muƙaddashin jam'iyya ya faɗi. Ba ya da amfani mutum ya zo daga nesa, sannan shugaba ya zo shi ma daga nesa zai yi jawabi, mutane ba saurara suka ci abin da ya kawo shekara muku ba. Don Allah a saurara a ji abin da ya faɗi. Assalamu alaikum.
Jagorori na wannan jam'iyya daga matakin mazaɓu zuwa local government zuwa jiha, ina yi muku godiya ƙwarai bisa ga amsa wannan gayyata ta ɗan ƙanƙanin lokaci. Ina son duk saƙon da zan faɗi a nan na tabbata kun riga kun san shi, amma akwai jawo hankalin da nake so in yi musamman ga al'ummar wannan jam'iyya ta wannan jiha ta Zamfara. Saƙunan guda uku. Na farko, a matsayin mu muna musulmi, ina so ya ƙara jaddadawa akwai wanda ke iya kawo alheri ko shari ga al'umma banda Allah. Allah maɗaukin sarki ya ce idan kun ga wani abu kyakkyawa daga wurin Ubangiji, idan kun ga wani abu akasi wanda ba mai kyau ba, ƙila daga kawunan ku haka Allah ya ce, domin ƙila kun wasu kurakurai wanda Allah ke so ya gyara muku. Ina so ya tuna maku da cewa a cikin wannan ƙasa da ake kira Najeriya, shekara 2015, 2014 muka yi zaɓe, muka zaɓi shugaba Buhari. Allah maɗauki sarki kawo shi a matsayin shugaban ƙasa a cikin wannan ƙasa. Haka ne? A na wannan lokaci abin da babban matsalar mu a wannan lokaci har yanzu shine tsaro. Ina tunawa da wata magana da na yi, har yanzu ina tuna da suna istighfari. Wani kwamanda na soja ya zo ya same ni ya ce man an yi mai transfer tun da an gama zaɓe zai koma inda aka kai shi. Sai ya ce ma amma ni ka shira tun da wanga shine karon ka na ƙarshe zama gwamna, wagga matsala ta tsaro za ka zaɓo wanda ya iya riƙe ta da kyau. Sai na ce mashi kamar yaya? Sai ya ce haka dai wanda ka jira ce. Sai na ce ai wagga matsala Buhari ya zo shi wata shida ta ƙare, Allah ya ba ma abubuwan ba ma ce Allah ya ba. Na ce shekara wata shida ta ƙare, ta ƙare. Buhari ana tsammanin cewa da zuwansa zai ƙara wannan maganar, amma sai Allah ya jarrabe mu ya nuna mana cewa Buhari ba Allah ba ne, Allah ke kawo abin da ya so a lokacin da ya so. Matsalar tsaro a jihar Zamfara ta ƙara ƙaruwa ko ta ragu? Shekarar Buhari nawa yana mulki? To yana so in jawo hankalin al'ummar jihar Zamfara, musamman 'ya'yan wannan jam'iyya waɗanda suka yi gwagwarmaya wannan gwamnatin ta zo a kan inda ta zo a yanzu. Ba wai ba muna sanar da abin da aka cikin babban matsalar mu a jihar Zamfara tsaro. Shi ya fi damuwar mu da komai. Al'ummar mu sun yi gudun hijira, sun bar gidajensu, sun bar garuruwansu, sun bar kabarbarin iyaye da kakanni da 'yan uwa, sun dawo ba sa noma, ba sa sana'a, ba sa komai. Abinda an babban damuwar Ya za a yi su koma garuruwansu? Ya za a yi a cigaba da ma'amalar da ake ta noma? Muna kan wannan tsarin ganin ya za mu yi kullum sai mu ji jiya ta yau, kullum jiya ta yau. To wannan ita babban abin da muka saka a gaba, amma sai ga wasu sun taso da cewa abin da ya kamata a dai a yi hito na hito, a dai nuna cewa an samu damuwa. To mu tun shekara 8 ko 10 na cikin wannan damuwa. Ina son ku sani da cewa a matsayinmu na shugabanni, na sani wallahi muna iya kai maganin cewa ya za a umar samu sauƙi. Kuma a nan na sha faɗa muku cewa abin da za a yi shine a taya shugabanni da addu'a, Allah ya ba mu iko yin abin da ya kamata don inganta rayuwarku. Ina so ku ƙara ji gare ni, kuma kun tabbata duk abin da ba alheri ba za a gani a cikinsa ba. Amma ina iya kuskure a matsayin ɗan adam, amma duk abin da ya zama illa da cuta gare ku, wallahi ina gidan baya, ba na gidan gaba. Ina so waɗannan waɗanda ke ƙungiya cewa a yi zuba gwamnati hito na hito, to ni ina so in gaya muku cewa duk inda aka hito na hito a duniya ba taɓa ba da aiki ba kyakkyawa ba. Nan Libya misali ne gare mu. Duk musibar da muka ciki a cikin wannan ƙasa saboda hito na hiton da aka yi daga tafi aka kashe shi, shi yasa makamai suka haɗu a cikin wannan ƙasa ba kama hannun yaro. Yau a Sudan burodi wanda ana ganin cewa yau in ban iya cin biyu na cin ƙwaya ɗaya, wani ya ce an ƙara kuɗin burodi, a ni in zo zan ƙara muku. Shi ya kawo zanga-zanga da aka ciki a yau da halin Sudan suka ciki a yau. Sannan wannan ƙasar da wanda ya san tarihi, nan da shekara 20 Sudan ba za su kuma ƙasa ba abada, sai da hali yau. So wannan halin da ƙasashen duniya suka cike da ainihin ƙasashen masu ci gaba waɗanda ke neman dakushewa ci gabanku suke amfani da karnukan farautar su ganin cewa sai Najeriya ta zama kalle-kalle, yadi-yadi, wanda in Allah ya da Allah ba zai bari su ga haka ba insha Allah. Ina so in sani wanda ke ba da kuɗi inda gaske ne ya hito, domin waɗanda aka ba kuɗin sun faɗi cewa an tanadi abinci, an tanadi kuɗi, wa ya ba su? Saboda haka wanda ya ba su kuɗin nan cewa su hito su yi zanga-zanga biyan buƙatar kansa ne, ba biyan buƙatar talaka ba ne. Kuma na faɗa babu inda na sani cewa biyan buƙatar kansa ne ko kansu ne, ba buƙatar talaka ba. Ina son umma ku sani, kuma 'yan ƙasa su san da haka, musamman samari. Wanda duk ke cewa ku zo ku fito ku yi zanga-zanga, in ya huda maku haka ya kawo ɗane a gidan gaba ya shigo ya riƙa tuta ko ya riƙa wani ba a yi zanga-zanga in gaskiya ne. Duk wanda ya ce maku ku hito ga kuɗi, kuna makaranta, kuna ɗalibta, babu aiki, ga matsaloli sun faru, ana ganin ya za a yi a warware su, sannan ya haddasar da wani abu cewa a'a ana ganin a hito a tabbatar da cewa sai an karar da gwamnati. Ina son ku sani abin da yan uwan da kudu suka ɗauka, sun ɗauka cewa sun taya mu shugaban ƙasa Buhari namu na arewa ya shekara 8 da matsaloli, amma mu 'yan arewa muna ƙoƙarin ganin cewa don wannan ya ɗan kudu a dawo cewa mu ce mu yi zanga-zanga ba mu yi ta ba. Wannan ana so a raba wannan ƙasa Najeriya wanda babu samun goyon baya ba. Ina son ku da kuke a nan da waɗanda za su ci ni da waɗanda ke ci na a yanzu, ku san cewa zanga-zanga ba ta taɓa haifar da ɗa mai ido a kowace ƙasa inda ake ta ba. Ba mu taɓa ganin da aka yi ta ba ya haifar da zaman lafiya bayan an gama ta, ba mu taɓa ganin da aka yi ta ba a kwashe lafiya. Saboda haka muke ƙi gare ta, domin masu zanga-zanga daban, masu cin riba zanga-zanga daban, har akwai ribar, sannan masu aiki da kan zanga-zanga kuma daban su. Saboda haka ni a matsayina na shugabanku na zo in yi muku jawabi cewa ni Abdulaziz Yari wanda kuka ba amana kawunan ku na tare jagoranci ba na cikin zanga-zanga.
Da ni da abokina ministan tsaro muna iya kai mu ganin cewa alhairi ya shigo cikin wannan jiha. Saboda haka maganar zanga-zanga ba ta al'ummar jihar Zamfara ba ce. Ina son ku san cewa zanga-zanga tsakanin mu da a ciki ne da waɗanda an waje. Waɗanda an waje ba su samu sa'ar gwamnati ba, su ke biyan kuɗi don a zo a yi ma gwamnati tawaye a rasa gaba ɗaya. Saboda haka ku kuma Allah ya ba ku shugabanci wanda shugabancin nan ya tarar da matsaloli waɗanda ba su da iyaka. Amma gwargwado gwargwado ana nan ana bin hanyoyi, matakai, hanya-hanya ganin cewa an warware wannan matsalolin da Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda shugaban ƙasa ke buƙata a bashi ɗan lokaci kaɗan mu ga abin da Allah za yi, ko mun tabbata in Allah ya da taimakon Allah zai zo kuma za a samu sauƙin matsalolin daga ciki in Allah ya so ya. Ina son in gaya muku cewa duk burin ko wani irin shugaba shine ya za a yi al'umma ta yau zauna lafiya, ya za a yi al'umma ta samu walwala. Ana magana akan abu biyu: tsadar rayuwa da kuma matsala wadda ta shahi man fetur a Najeriya. To ina son in faɗa maku abinda a cikin man fetur Allah ɗaya ya iyaka da shi, rikicin da a ciki ne Allah ɗaya ya iyaka da shi. Cin hanci da rashawar da a cikin shi Allah ɗaya ya iyaka da ita. A lokacin da Bola ya zo ya faɗi cewa ban tarar da an yi kasafin kuɗi akan matsalar man fetur ba. Saboda haka ma'ana ba subsidy ke. Gwamnatin Buhari ko ta wuce babu kasafin kuɗi wanda za a bayar na tallafin man fetur a cikin wannan shekara. Ya zo ya faɗi haka, har yanzu magana gan nake gaya muku, wallahi ba don da gwamnati tana sa hannuwanta a ciki ba, da yau fetur ya kai. Da duk wanda ke goyon bayan wannan jam'iyya ta APC, wanda ke goyon bayan jam'iyya ta APC, maganar zanga-zanga ba tamu ba ce, za mu iya kai in Allah ya yarda. Na sha jin magana ainihin ta samari, kowa na cewa ruwa sun kai ga wuya. To ina son ku sani fa wannan saƙo ne na shaitan, kuma ina son ku san cewa yau da an taɓa yi a wata ƙasa irin wannan da ake kira Najeriya, abin nan ya tasiri da mu muna cikin gidan gaba, amma ba a taɓa yi ba inda ya tasiri ba. Ana cewa 'yancin ɗan adam, 'yancin ɗan adam. Yau da an hito kan titi aka fara harbe-harbe, aka fara ƙone-ƙone da masu kama da wannan abubuwan ko da sace-sace, babu abun da wannan zai hau mana illa komawa baya, ganin cewa ga yana a Kenya mun gani an ƙona majalisa, an ƙona ma'aikatan gwamnati, an ƙona wurare daban-daban. A haka muke so mu dawo a Najeriya da halin da muke a ciki. A yan uwana al'ummar jihar Zamfara, ina kira gare ku da cewa addininmu na musulunci, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya ga wannan al'umma ta shi wadda mu mafi yawan mu ne musulmi ne a cikin wannan jiha. Sannan kuma na kalubalanci wani malami cewa ya ce wannan hadisin manzo Allah bai faɗe shi ba, cewa shugabanni ku yi musu biyayya muddin ba su ce ku saba ma Allah da manzo Allah. Manzo Allah ya faɗi haka. Wanda yake gaya ma ya ce ko sun zalunce mu, ce ko sun zalunce ku, ko sun zalunce mu, ko sun zalunce ku, in sun zalunce mu za mu yi, ya ce wannan da su da Ubangiji su ne. Saboda haka shugabanni muna ƙoƙarin iyakai mu gwargwaron abin da Allah ba da iko ganin cewa mun kwatanta abin da akwai, amma abin da Najeriya take ci a yau ba juna biyu ne da aka haifa a yanzu ba, tsohon ciki ne kwanci da ɗaɗɗe na matsaloli daban-daban yanzu ne sun kai gaya. Kuma wallahi ba Bola ba ko Buhari a wani sauran matsalar ta da Buhari an ƙara mai lokaci, ba Bola ba ko shi sai wannan matsalar ta don an kai lokacin za a yi da shi lokaci ya yi da ba yadda za a yi da shi. Saboda haka al'umma, 'yan uwa, ina muku kira zuwa gare ku, ina roƙon ku ku isar da wannan saƙona ga sauran al'umma cewa maganar zanga-zanga ba tamu ba ce. Abinda shugaban wannan al'umma ya kira mu shine cewa mu yi ma al'umma addu'a, mu yi ma Mana adalci, mu kuma Allah su ba mu iko musu biyayya. Wannan shi a saƙon da zo da shi a yau, kuma in Allah da kwanakin da zan yi guda 6 a nan, za mu koma samun ɗiban lokaci bayan lokaci muna gana da mutane ganin cewa mun ƙarfafa wannan mu'amala tamu, kuma mun ƙarfafa mu jama'a ganin cewa an samu sauƙi da Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki da ɗauka an sa wannan kira, Allah mai da kowa gidan shi lafiya, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Wannan shugaba da Allah ya ba mu, Allah ya gwada wace da za yi, Allah ka iya mashi ya yi abin da daidai da wannan al'umma, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba shi iko yin adalci, mu kuma Allah shi ba mu iko bai kamar da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu. Ina godiya ƙwarai da gaske, Allah maɗaukakin sarki ya mai da kowa gidan shi lafiya. Ina godiya ƙwarai bisa ga ainihin karɓa wannan kira da aka yi, na gode ƙwarai da gaske, kuma ina son wannan saƙon ya isa ga sauran al'umma ganin cewa an isar da shi ko mun zauna lafiya da Allah da madaukakin sarki za mu ci gaba da abubuwan da muke yi. Kuma ina so in jaddada maku da cewa in Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, matsalar ta dami matsalar tsaro, ni da shugaban ƙasa mun yi magana, ni da shi kwaya-kwaya, cewa yaya za a yi maganar tsaro. Ya ba da shawarwari, maganar tsaro ba magana ce wadda aka cikin jarida ba, amma da yadda Allah ɗan lokaci kaɗan in an ce wani ya ta'addanci wallahi ba zai ba da yadda Allah.
Sunana Lawali Wanzam.
Daga wace local government?
Lawali Wanzam.
Daga wace local government?
Daga local government ɗin Talata Mafara.
To ga jagora ya shigo yau kuma ya zo da sako. Ko kun gamsu da saƙon da ya gaya muku na kowa zauna gida gaya zanga-zanga ya addu'a?
Haka. To da izinin Allah ba za a yi zanga-zanga ba. Domin dama mu masu tarbiyya na da biyayya wurin su.
Kuma ga ka zo tun da su. Ga kuma sako, ga kuma jagora ya ba da sako.
Haka.
Ya ce a raba ma al'umma, wani daɗi ku ji a cikin wannan sako?
Wallahi mun yi murna, mun ji daɗi, mun yi farin ciki ƙwarai sosai fiye da baka yi tsammani ba.
Yanzu dai ga alamu dai ba za ku ta zanga-zanga ba.
Ga alama babu maganar zanga-zanga mu gare mu, da mu da 'yan uwanmu da uwayenmu da samarinmu, ba maganar zanga-zanga insha Allah.
Ya Allah taimaka.
Amin daraja annabi.
Baba, zan so a gabatar mini sunanka.
Sunana Yunusa Abdullahi Take Tsaba ɗin ɗayi.
Daga wace karamar hukuma kake?
Nan Talata Mafara.
To ga sako jagora ya zo da shi yau ga muta gare ku na cewa kowa ya zauna gida ga ya ta zanga-zanga.
To,
To za ku bi umarnin da ya gaya muku ko kuwa?
100% duk abin da shehi ya faɗa insha Allah, in dai ba saba ma Allah ne ba, muna nan bisa gare shi.
Ba za ku ta zanga-zanga ba?
Ba za mu hita zanga-zanga ba har abada.
Kamar yadda ya ce kowa ya zauna gida a ƙasa addu'a, fatan ku kenan ne?
Insha Allah mu mun yarda da wanda ya ce, don mun san zanga-zanga ba alheri ba ne.
To kuma ga sako jagora ya baya a raba ma al'umma, ya kun ga wannan saƙon?
To wannan saƙon ya yi daɗi ƙwaran gaske, don hususan har a ce magana tsaro da yi, wallahi alhamdulillah. Kuma na tabbata abin da ya ce a ba al'ummar jama'a, kaga an ƙara masu ƙarfi dan suna cikin wani hali, kuma ga wanga taimakon an yi masu, kaga za su ji daɗi ƙwaran gaske. Insha Allah.
Mun gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.